An gurfanar da ɗan Najeriyan nan gaban kotu bayan an kama shi tun a watan Janairu bisa zarginsa na haɗa bidiyo na bogi da ke nuni shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya auri Minista Sadiya Farouq. Hukumar tsaro ta DSS ce ta kama Kabiru Muhammad tun a watan Janairu, inda sai ranar Talata ne aka kai shi kotu. Hukumar tsaron ta farin kaya ta bayyana cewa wadda ake zargi ya amsa laifin haɗa bidiyon ta na bogi. An bayyana wa kotu cewa bidiyon ya ɓata sunan waɗanda aka yi domin su kuma ya janyo matsala ga iyalinsu. Hukumar DSS ɗin ta buƙaci kotu kada ta bayar da belin wadda ake zargi sai ta kammala bincike tare da neman shawara daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Sai dai kotu ta kesa shi kasa, inda ta bayar da belin Kabiru bayan lauyansa ya gabatar da hujjojin da suka nuna cewa laifin da ya yi za a iya bayar da belinsa. A yanzu dai an ɗage sauraron karan zuwa 5 ga watan Fabrairu na 2021.